بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallon wannan shiri a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a karo na uku a cikin wannan shiri na musamman domin ki. Shiri wanda yake tattaunawa akan abin da ya shafi wasu al'amura waɗanda suka shafi 'yan uwa mata, duba da irin yadda shari'ar Musulunci ta keɓance su da wani kira na musamman wanda ya shafi inganta rayuwarsu da addininsu da ma makomarsu baki ɗaya. Wannan shine zama na uku a wannan shiri wanda muke tattaunawa akan hadisin nan mai girman gaske wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici ga matarsa na Aisha da cewa ta ji tsoron Allah, ta kiyaye dokokin Allah. Wanda idan masu kallo suna tare da mu, shirin da ya gabata mun kwana akan irin siffofin da mace musulma za ta auna kanta da shi domin ta gane cewa lallai akwai sifa ta kiyaye dokokin Allah da tsoron Allah a tare da ita. Idan akwai ta, mai ƙarfi ce ko mai rauni? In kuma babu ita, to ta yi ƙoƙari ta samar da ita domin haɗuwa da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya. Mun ɗauko sifa ta farko, muka ce mace musulma za ta gane akwai taqwallah a cikin zuciyarta da ayyukanta ta hanyar tsananin soyayyarta ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsananin soyayyarta ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan soyayya tana cikin dalilai na gaba-gaba da za su gadar mata da bin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma bin umarnin manzansa. Abu sifa ta biyu, wadda ita ce jin cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana kallanta, yana jinta a duk inda ta shige, a kuma duk inda ta ɓuya, ko menene take aikatawa, to Allah Maɗaukakin Sarki yana gani. Wannan alama ce babba ita ma ta cewa mace ta gane akwai taqwallah a cikin zuciyarta da kuma cikin ayyukanta. Sifa ta uku wadda mace musulma za ta gane wannan aiki mai girman gaske ko wannan sifa mai girman gaske ta tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a tare da ita shine ta kasance mace ce wadda take fin ƙarfin soye-soyen zuciya da yake bijiro wa ɗan adam. Mun sani Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a cikin Alkur'ani mai girma: innan nafsa la'ammaratun bisu. Zuciya da soye-soyenta galibi takan zo wa mutum da abubuwa ne waɗanda suke munana, munana ta fuskar cewa za su cutar da su, ko kuma munana ta fuskar cewa idan sun aikata to za su tanadar musu da mummunan sakamakon da zai cutar da su ranar gobe kiyama. Naka mace musulma ta ƙwarai tana auna kanta ne a bisa yaya take yi idan al'amari na son zuciya ya taso. Idan kin tashi biki a gidanki, shin za ki fifita abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ne da manzansa, ko kuma za ki fifita abin da zuciyarki take so ta hanyar ɗauko makaɗa da kaɗe-kaɗe da raye-raye da ɗinkuna na rashin kyautawa da bukukuwa na haɗuwa maza da mata, ko kuma za ki ture wannan abubuwa da zamani ya zo da su da fitintunu da aran baƙin al'adu, ki yi abin da Allah da Maɗaukakin Sarki da manzansa suke so? To sai ki gane a nan gurin yaya ne tsoron Allahnki yake a cikin zuciya. Matuƙar kin wayi gari kin samu kanki a cikin waɗanda idan an ce Allah ya ce, to an zo wani red line ne, an zo wani guri ne wanda ba zai taɓu ba, dole kawai duk yadda ake yin wannan abin ko duk gari za su taru suna yi, to ke ba za ki ba, saboda kin san Allah ya ce baya so, Allah ya hana. To ina miki munna da cewa kin samu kanki a cikin bayan Allah masu tsoronsa. Kamar yadda idan aka sun haka ta kasance, to ka abin a taru a miki jaje ne, abin ke ma ki tausaya wa kanki ne na cewa lallai ba kya bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki saboda kina biye ma wasan zuciyarki ne. Wannan alama ce ta rashin samuwar taqwallah a cikin zuciyarki da kuma ayyukanki. Hakanan sifa ta gaba ta mace musulma wadda take mai tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ba ta biye wa gururi da kira na shaiɗan, abin da shaiɗan ya shimfiɗa da shi da rundunarsa na cikin mutane da aljanu, wanda kullum suke kira zuwa ga halaka da hanyar da ba za ta kai wa mutum mai ɗorewa ba ko kuma ta haɗa shi ta sada shi da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya. To sai ki kasance ke wannan ce take burge ki. Kullum abin da aka zo da shi na binni na wayewa daga Turawan yamma, baƙin al'adu wanda ba su dace da addini ba, kenan hankalinki yake kai, Kina ganin wani abu na zamananci, wani ɗinki na musamman, wani kaya na musamman da ake sawa, wani aiki, wani zuwa wurin su fati, wani kaza, wani kaza, duk kina ganin wani abu ne na wayewa. To ki sani cewa shaidan har abada bai taɓa zamantowa masoyi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sanu dai mu sani cewa tabbas shaidan bai taɓa zamantowa masoyinmu ba, maƙiyinmu ne da nassin Alƙur'ani. To ke ma sai ki ɗauke shi cikakken maƙiyin da baki da maƙiyin da ya gabace shi. Saboda me? Shi burinsa dama ya kautar da ke daga kan hanyar Allah Maɗaukakin sarki, ya ja ki domin ya ƙara wa kansa runduna da za su shiga wuta. Dama shi ya san ya taɓe, shi ya san wuta ce makomarsa, to neman waɗanda zai tafi da su tare da su yake yi. Idan kin kauce wa umarninsa da abin da yake kira da shi da jama'arsa, kika tsaya akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to lallai za a yi miki minna da cewa wannan da gaske take, akwai tsoron Allah a cikin al'amuransa. Kuma bijirewa umarnin shaiɗan ba yana kasancewa ba ne ba kaɗai ta hanyar kawai in ƙudirce a zuci. Dole in yi riko da sababi, dole in nemi agajin Allah Maɗaukakin sarki akan wannan, na cewa ya kare ni daga sharrin shaiɗan korarre la'ananne daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Ki nemi agaji daga gurin Allah akan Allah ya kare ki daga sharrin shaiɗan. Ki kula da ambaton Allah Maɗaukakin sarki safiya da maraice, ki kula da ambaton Allah yayin kwanciya bacci, ki kula da duk wani abu wanda yake na zikiri da yake daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa wannan zikiri ko ambaton Allah yana gadarwa da mutum wani al'amari mai girma na rashin bawa shaiɗan tasiri da galaba a kansa. To da wannan ne zaki samu ki ci galaba a kan shaiɗan. Daga cikin alamomi akwai girmama hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki. Alama ce ita ma babba da za ki gane cewa ke ɗin nan mai tsoron Allah ce, akwai taƙwar Allah a tare da ke. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa zalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ka sani cewa dukkanin wanda yake girmama hukunce-hukunce na Allah, alamomi na addinin Allah, wasu signs da suke nuna cewa waɗannan alamomi ne da suke bambance addinin Allah tsaftatacce wanda ya aiko wa manzansa sallallahu alaihi wasallama da shi da kuma wanda ba shi ba, to ke idan an faɗe su, an ambace su, sai ki girmama sha'aninsu, ki ɗauke su da gasken gaske, domin ba wuri ba ne na wargi ko na wasa. Ya zamanto mai riko da sallah, sallah alama ce ta addini, mai girmama sha'anin sallah saboda tana daga cikin manyan abubuwa bayan shahadatain, babu abin da ya kai sallah bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. In an ce hijabi, an ce sanya sutura ta musulmi, ki girmama mace musulma, ki girmama wannan saboda kin san cewa wannan alama ce ta addini. Da sauran abubuwa, kar ki kasance mai yin izgili da istihza'i ga addini. In an faɗi magana an ce Allah ya ce kaza, a mu ai ba mu sani ba, a ko ai masu tsoron Allah, ke tsoron Allah a zuciya ke, ke kaza, ke kaza. Duk wannan baya daga cikin sifa ta mace musulma wadda take ta siffanta da kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Na haka yan uwa mu sani, a shirin da ya gabata na farko da na biyu duka muna magana ne akan abin da ya shafi taqwallah. Kuma har ga Allah, in za a yi magana akan yaya ne hakikanin taqwa da yanda ya kamata mutum ya biya same ta, da yanda kaza da yanda kaza, za ta ɗauki lokaci mai yawan gaske. Sai dai ina sa ran cewa gwargwadon hali mun tsinto abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci da za su haska mana me ake nufi da ita, kuma wane ma'auni za mu ɗauka domin ma'auna kanmu mu gane matsayinmu akan abin da ya shafi taqwallah. Yanzu za mu shiga gabar magana ta biyu ta wannan hadithi mai girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda dama cewa ya Aisha alaiki bi taqwallahi war rifq. Mun gama magana akan taqwa. Sannan magana ta biyu ita ce tausasawa, bi sannu sannu, bi a hankali, yin al'amura cikin taushi da sauƙaƙawa. Mu sani cewa addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne da Allah Maɗaukakin sarki ya samar da shi ba don matsantawa ko kausasawa ma al'ummarsa ba. Addini wanda yake ya siffanta da tausasawa a cikin dukkanin al'amura. Kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi, dukkanin wani al'amari da ake so a ƙawata shi, Ya ɗauki hankalin masu kallonsa ko masu sauraronsa, to dole ne wannan al'amari ya siffanta da rifq a ciki, ya zamanto akwai tausasawa. Kamar yadda in an cire wannan, to ana sa ran cewa wannan al'amari al'amari ne da zai zamanto mummuna, mutane za su kasance sun guje shi. Hadisi ya inganta daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu an, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ta'ala rafiqun yuhibbu rifq. Ya salam, inna Allah ta'ala rafiqun yuhibbu rifq wa yu'ti alaihi ma la yu'ti ala al-unf. Subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah madaukakin sarki mai tausasawa ne, Allah da kansa mai tausasawa ne, sannan kuma yana son mutum ya kasance ya siffanta da sifa ta tausasawa a cikin dukkanin al'amura. Lafazi ne ya zo am, yuhibbur rifq, yana son tausasawa a cikin dukkanin abin da mutum zai gudanar. Dukkanin wani gurbi da kika sani cewa tausasawa za ta iya shiga ciki a mahallin da ta kamace ta, to Allah Maɗaukakin sarki yana son wannan. Kuma mu sani cewa manzo Allah kamar yadda ya faɗa, Allah yana bayarwa da bin abu a sannu-sannu, da bin abu cikin taushi da tausasawa da tarin alkhairai sama da yadda yake badawa a akasin haka. Ma'ana idan kina so ki cimma abubuwa masu yawa, ki samu nasara a cikin al'amuran ki, to ki bi a sannu-sannu, ki tausasa, domin wannan sifa ce wadda take za ta gadar miki da samun tagomashi da tarin alkhairai daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan akwai hadisin da ya inganta a cikin Sahihul Bukhari inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alaiki birrifqi wa iyyaki wal unfi wal fuhsh. Ma'ana kamar wata riwaya ce daban wadda take a ƙarƙashin wannan hadisi da muka yi wa take a cikin wannan zaman maki da muke yi ga Nana Aisha radiyallahu anha, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mata alaiki birrifq, ki siffanta da bi a sannu sannu, kuma a hirɗinki da kausasawa, a hirɗinki da gallazawa da matsantawa a cikin al'amura. Wannan baya gadarwa da mutum abin da yake so ya cimma na alkhairi. To la'alla idan muka kalli sifar rifq, ma'ana tausasawa, sai mu ce wani irin abubuwa ne tausasawa zai shiga a ciki na abin da ya shafi gudanar da rayuwarmu ko kuma bigiran da ake so mu tausasa din. Hanya ta farko ko wuri na farko shine arrifqu fid din. Mu sani addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya samar da shi ba dan ya gallazawa ma'abota ko mabiya wannan addini ba. Allah da kansa yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, da sauran ayoyi makamanta waɗannan guda biyu da suke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da addinin musulunci saboda ya matsantawa mabiyan wannan addini ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tabbatar da wannan ma'anar inda yake cewa inna hadha ad-dina yusra. Wannan addini da kuke gani ba komai ba ne ba sai sauƙi. Ma'ana in aka bi shi tausasawa ne da sauƙi a cikin wannan addini. Shi sa na Aisha radiyallahu anha take ba da labari akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin da ya zo a Sahihul Bukhari, inda take cewa ba a taɓa ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi akan wasu abubuwa guda biyu ba face ya zaɓi wanda ya fi sauƙi a cikin wannan al'amuran. Subhanallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sauƙi da tausasawa ya fi fifitawa sama da matsantawa da gallazawa a cikin dukkanin wasu al'amura. Matuƙar wannan al'amarin ba saɓon Allah ba ne ba. Ma'ana al'amari na alkhairi idan ya zo, to annabi sallallahu alaihi wasallam yana fifita wanda ya fi sauƙi, wanda ya fi tausasawa a ciki sama da wanda za a fi wahala a samu gazawa ko matsantawa a cikinsa. Matuƙar wannan al'amarin ba saɓan Allah ba ne ba, domin ta ce idan saɓan Allah ne to ya fi kowa nesa nesa da saɓawa Allah Maɗaukakin sarki, ya fi kowa gujewa saɓan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ta kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukan fansa akan abin da aka yi mishi a kankin karan kansa ba, saboda irin yadda halayensa suke da tausasawa da sauƙi. Duk abin da zai ɗauki fansa a kansa to sani dai abu ne da aka keta alfarmar Allah Maɗaukakin sarki a ciki. To sai ya zamanto annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki fansa, ya ɗau zafi akan wani al'amarin saboda an keta hurumin Allah Maɗaukakin sarki. Amma akan abin da ya shafe shi ne ko wani al'amari da aka bashi zaɓi na addini, To yakan zaɓi abu wanda yake mafi sauƙi, saboda dama kamar yadda ya faɗa, addinin Musulunci addini ne na sauƙi da tausasawa. Da haka ki gane cewa sauƙi da tausasawa yana shiga bigire ko ɓangare na abin da ya shafi addini. Sauƙi da tausasawa a karo na biyu zai shiga cikin mu'amalarki da mutane bisifa amma, ya kasance in an mu'amalanci wannan to an san cewa wance ba mai matsantawa ba ce ba a mu'amala, mai kyakkyawar ɗabi'a ce, ba ta da hancini, ba ta da faɗa, ba ta da yawan fushi, ba tashin tashina, ba tashin hankali. Komai idan aka zo za a mu'amalance ta salaman salama, ba munafunci, ba kitififi, ba ƙulle-ƙulle, ba makirci, ba makida, zaman lafiya take so a cikin mu'amalarta. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa cewa fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki yake nuna wa ko yake tunatar da manzansa cewa ba da komai ya tattaro sahabbai ya zamanto sun kewaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaunace shi, sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu fansa a gare sa, sannan sun kasance su karan kansu masu ƙaunar junansu ne da sun taimaka wa juna ba face da me tausasawa da bi a sannu da jin ƙai da mu'amala kyakkyawa. Da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan rahamar Allah Maɗaukakin sarki ya kasance sahabbai sun taru a tattare da shi kuma suka kasance mishi abokan tafiya na ƙwarai. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa waqfid janahaka lil mu'minin, ka kwantar da kanka, ka bi sannu sannu, ka mu'amalanci muminai mu'amala wadda take kyakkyawa, wadda take cike da tausasawa. Da wannan ne za su soka, za su ji daɗin mu'amala da kai a cikin yau da gobe da kuma abin da ya shafi. Don haka yar uwata, ki sani cewa a cikin mu'amalarki da mutane ana buƙatar ki mu'amala wadda take mai cike da tausasawa. Mutanen nan ɓangarori daban-daban, abin da ya shafi mu'amala da dattijai da ƙananan yara da masu rauni da mabukata, addini ya umarce ki da mu'amalance su mu'amala wadda take mai tausasawa. Shi yasa daidai da mabaraci idan ya zo zai yi bara baki da abin da zaki bashi, addini bai yadda ki mai lafazi wanda yake na kaushi ba, saboda addinin Musulunci din tausasawa ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuma cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuqir kabirana. Yana da baya daga cikin musulmai, baya daga cikin tawagar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance baya tausasawa ga waɗanda suke ƙananu, wanda suke ƙasa da ke, ‘ya'yanki ne, mabiyanki ne, wane ne, masu aiki ne, barorinki ne a gida, ki tausasa musu a mu'amala. Wannan yana daga cikin abin da zai gadar miki da cikin kasancewa ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arrifq bil walidain, ki mu'amalanci iyaye da mu'amala kyakkyawa. Wannan shi ma yana daga cikin mu'amalar da zaki yi wa mutane, domin iyaye 'yan adam ne kuma suna da wani matsayi na musamman. Shi sa Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ka mu'amalance su mu'amala ta tausasawa, mu'amala kyakkyawa. Wannan yana daga cikin babban ƙofa da tausasawa za ta shigo a cikin mu'amalarki da mutane a matsayinki na 'yar uwa musulma. Hanya ta huɗu ko gaba ta huɗu da tausasawa za ta shiga ciki shine ki tausasa wa ke karan kanki a matsayinki na mace musulma. Addini bai yadda ki gallaza wa kanki ba, bai yadda ki kuntata wa kanki ba, bai yadda ki kallon maslahar ki a cikin al'amura ba, bai yadda ki yi abin da za ki cutar da kanki kai tsaye ba. Shi yasa addini Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku da karan kanku zuwa abin da zai kasance muku halaka ne. Da haka ba burgewa ba ce ba ki matsanta wa kanki, ki cutar da kanki, ki zaburar da kanki wai saboda kina ganin da wannan ne zaki samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba koyarwar addini ba ce. Koyarwar addini tana nuni da cewa kai karan kanka ka tausasa wa kanka a mu'amala, kar ka zalunci kanka, kar ka cutar da kanka, ka bi Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya umarni domin ka zauna da Allah Maɗaukakin sarki lafiya. Arrifq, bi a sannu sannu da tausasawa yana shiga ɓangaren hani da mummuna da umarni da kyakkyawa. Da wannan idan ya kasance kina umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, ba kya bi a sannu sannu, ba kya tausasawa, to ba za a fahimce ki ba. Saƙon da kike so ya isa bai zama lallai ya isa ba, saboda kin yi amfani la Allah da lafizza wanda yake yan uwa ba za su samu nutsuwa wurin sauraron ki da shi ba.
Wannan sai ya bayu zuwa ga cewa ba za a fahimci saƙon da kike so ki faɗa ba, ballantana ma a kai ga yin aiki da shi, ballantana ki samu nasarar abin da kika sa a gaba na manufa. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da manzansa: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Allah Maɗaukakin Sarki yayi wasici da cewa a yi da'awa, ai kira zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki bil hikma, ta hanyar hikima da kuma amfani da wa'azantarwa kyakkyawa, wanda mun sani cewa an ce wa'azantarwa kyakkyawa, lafazi shine akan gaba, zaɓen lafuzza da suka dace, zaɓen gurbi da ya dace, zaɓen yanayin da ya kamata gurin ƙoƙarin isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana daga cikin manyan dalilai da zai sa a karɓa daga gare ki ko a zaɓa daga gare ki. Allah Maɗaukakin Sarki da ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'aun, duk da irin jabbaranci na Fir'auna da girman kai nashi da kuma girman saɓon da yake aikatawa, ta kai ga har yana cewa "Ana rabbukumul a'la", yana da'awar cewa shi da kansa ma Ubangiji ne. Amma Allah da ya aiko Annabi Musa da Harun, me ce da su? Cewa "Idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a je zuwa ga Fir'auna a faɗa mishi lafazi mai taushi. Ashe tausasawa, duk irin girman laifin da mutum yake aikatawa, tana daga cikin dalilai da za su sanya cewa mutum ya karɓi wannan abin da aka zo mishi da shi na wayar da kai ko kiran shi izuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki. A dunkule, abin da dai muke so mu gane ko mu fito da shi fili kuma mu tunatar da junanmu shine cewa addinin Musulunci ba addini ba ne ba mai kaushi, addini ne da yake son ko menene za a gudanar a cikinsa to a bi shi ta hanya ta tausasawa, ta bi a sannu, a ɓangaren abin da ya shafi magana, a ɓangaren abin da ya shafi mu'amala, a ɓangaren abin da ya shafi karan kai. Komai addini yana so a yi shi a sannu, a tausasa, domin wannan yana daga cikin ado da ƙawa mutum zai ƙawata ayyukansa da shi saboda ya fi soyuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yana daga cikin dalilai da zai gadarwa mu da mutum alkhairi da zai samu da Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi sakamakon wannan tausasawa da ya yi a cikin ayyukansa ko a ɗabi'unsa, kamar yadda muka gani a cikin hadisi da ya gabata na cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana bayarwa daga bi a sannu-sannu da tausasawa abin da baya bayarwa a akasin haka. Abin da dai nake so mu gane shine wannan hadisi, yar uwa, hadisi ne mai girman gaske. Hadisi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da kalmomi dunkulallu waɗanda suka shiga dukkanin wani gurbi, lungu da saƙo na rayuwarmu. Tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, bin dokokinsa da kuma bi a sannu-sannu, kamar an ba da wani saƙo ko saƙonni guda biyu manya wanda idan kika yi riko da su to rayuwarki za ta kasance ingantacciya, da za a yi fatan ki kasance an ji daɗin mu'amala da ke, ke ma ki ji daɗin rayuwarki, kuma ki aikata kyakkyawa da za ki haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya, ki kuma samu kyakkyawan sakamako. Don haka a dunkule fa'idojin da wannan hadisi yake kunshe da shi, na farko shine mafi girman wasiya da mafi falalar wasiya, wadda ita ce taqwallahi azza wa jal. Abu na biyu shine mu sani cewa taqwa ita ce aikata abin da aka yi umarni da kuma hannuwa akan abin da aka yi hani da shi. Abu na uku shine tausasawa da bi a sannu a cikin dukkanin al'amura na addini, na rayuwa. Wannan yana daga cikin alamu na cikarki mace musulma wadda ta bi umarni daga fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan tattaunawa da muka yi. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu a shiri na gaba da kuma sabon nassi wanda ya shafe ki, wanda yake musamman domin ki daga shari'ar Musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah, Habib.